Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Auwal Ali Umar, ni ne mamallakin wannan channel mai suna Mu Koyi Crypto TV channel. So a yau class ɗinmu na yau, a ɗaliban cikin VIP group, yau zan ɗan yi ansa tambayar wanda ya ce min yanda ake ainihin P2P, ko in ce ake tura dollar daga TransferWise zuwa ainihin Binance. Shine zan ɗan nuna yanzu in Allah ya yarda. So abin da kawai za ka zo ka yi shine za ka zo ka danna Binance ɗinka, misali kamar yadda kuke gani. Bari in ɗan saka wannan a brush ɗin mu gani. Kamar yadda kuke gani, ga Binance ɗina nan. So zan zo na danna ta kawai. Gashi nan tana loading. Ok, sorry, ba Binance ba kai, Wise transfer app ɗina. So zan buɗe shi. Ya gama buɗewa sai mu gani. Tana ɗaukar lokaci. Tana ɗaukar tana yi. To me yasa take ɗaukar lokaci? Ba ta buɗe mana, ki buɗe mana. Mu je mana, ki buɗe mana. Yauwa. So gashi nan ta gama iskancin da za ta gama, ta buɗe. So kamar yadda kuke gani yanzu a nan ina da United States dollar, $3 kenan. So yanzu abin da zan yi kawai, zan je a Binance misali, sai na koma na buɗe Binance ɗina yanzu haka. Zan zo na buɗe Binance ɗina. Binance. Gashi nan tana buɗewa. Network ɗin ne yau ba kyau. So amma dai na san zai bar ni na ansa tambayan nan da nake yi. Mu je muna to. To shikenan dai, yanzu kawai sai na zo na danna nan gurin, gashi nan wajen P2P, zan danna sai na shiga. Zai kawo ni, ma'ana zai kawo ni black market kenan na Binance. Bari in ɗan kashe data nan. Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je. Yauwa, so gashi nan ta buɗe. Network ɗin ya zo, ya yi komai. So yanzu zan danna P2P trading misali. So dala ce da ni a cikin TransferWise. So kawai zan zo kamar yadda kuke gani nan gurin, dama already ya zama a dollar, gashi nan a canje yake a dollar. To kawai abin da zan yi yanzu, tunda ina ɓangaren P2P, sai na zo sai na danna misali $2. Ina so na tura $2 amma wanda yake amfani da TransferWise, sai na danna next. Gashi nan ya kawo mini. Ga wannan yana accepting $2. Na bashi misali na ce buy, sai na zo na danna na ce $2. Na danna, sorry, yayi, na danna $2 zai bani 1.8, 1.98 USDT. To wannan shine abin da zai bani, $2 kenan. So yanzu abin da zan yi kawai, a misali tun daga shi ga abin da zan yi yanzu, $2 ne. So kawai ina jin 2.5, bari in mayar da shi, zan siyi 2.5 misali, 2.5 misali. Kun ga 2.5 za a bani a dala biyu da ainihin ɗigo. Zan biya 2.5, za a bani 2.3. To kawai sai na danna buy.
Amma mu tuna TransferWise zan yi amfani da shi. To gashi nan yana karɓan TransferWise. To kawai yanzu abin da zan yi kawai zan zo na danna payment next, next payment. To gashi nan wannan duk account ɗinsa ne na TransferWise. So sai na samu sai na danna wannan TransferWise ɗin na zaɓa, sai na kwafi Gmail duk wanda na ga dama. Kawai sai na danna nan gurin. Tunda na riga na danna yanzu, kawai sai na zo sai na je ainihin cikin TransferWise ɗina. Gashi nan sai na dawo. Ina dawowa nan, misali sai na ce ask me later, sai na danna wannan. Ok, ba nan zan danna ba. Sai na zo nan gurin, nan gurin da kuke gani, gashi nan wannan, sai na zo sai na danna shi. Na danna send. Na danna send. Na kawowa. Network ne yake ɗan bani matsala amma zai buɗe in sha Allahu. Zai buɗe, mu jira shi, mu jira shi ya buɗe. So har yanzu dai a registration dai ana ci har yanzu, kuma class bai yi nisa ba domin muna ƙoƙarin farawa ma tun daga farko abubuwan da muka yi domin recap saboda sababbi da suka yi joining. So duk wanda yake da sha'awar shiga VIP group, to zai iya tuntuɓa ta akan wannan number 07063694038. Sannan ina ƙara gaya wa ainihin 'yan class na cikin ainihin VIP group su ƙara haƙuri. A kasuwa dai har yanzu ba ta zama stable ba kafin signal ɗinmu ya ci gaba da zuwa. So amma ina tunanin gobe in sha Allahu zan iya sakar mana signal ko guda biyu ne zuwa uku da yardar Allah. Amma scalping signal zan ba da, ba na holding ba, domin duk coin ɗin da muke holding yanzu still dai mu ci gaba da riƙe su. Wannan shine ɗan takaitaccen sanarwar da zan mana in sha Allahu.
Bari in kashe datan na kunna. Data ne ke mana ba mu matsala. Yauwa, to gashi nan kun ga ya kawo. So abin da zan yi yanzu, gashi nan tun da ya riga ya kawo Wise balance, sai na danna Wise balance ɗin nan. Network ne yake ɗan ba da matsala. So gashi nan na danna Wise balance. Ya gama abin da zai gama. Mu je, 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 mu je. Network, network. Network, network, network. Network ne, yauwa, gashi nan ya kawo. To abin da zan yi, sai na zo nan gurin. Nan gurin recipient nan zan canja shi ya koma USD. Tun daga da USD da USD ne, USD to USD. Gashi nan na canja shi. Na canja shi. So ina ga sai na ƙara kashe data zai kawo mun. Gashi nan na kashe data na kunna. Zan ce retry. Gashi nan same currency ya dawo a same currency. To yanzu abin da zan yi kawai, tunda dai gashi dama kun gani 3 point wani abu nake, sai na danna continue. Gashi nan na danna continue. To nan gurin sai na zo wajen gurin nan da aka ce add new recipient, kawai sai na danna shi. Ina dannawa sai na ce someone else. Sai na zo sai na danna, sai na shigar da email ɗin da na je na kwafo a nan gurin. Sai na zo sai na danna pasting. In na pasting haka zai kawo mani shi. Gashi nan ya kawo min shi a Dani Bene zuwa YY. Sai mu koma sai mu confirming sunansa. Gashi nan Dani Bene zuwa wasu abubuwa. Gashi nan sai na danna confirm. Gashi nan wannan shine review ɗin. You are sending exactly transfer to YY. Ba wannan nake so na tura ba. Abin da yasa ban rubuta kuɗin ba. Kuɗin da zan tura mai ai ba $3 ɗin zan tura mai ba, 2.50 ne. To in na tura mai za a samu matsala. Sai na koma sai na matsa nan, sai na zo sai na rubuta 2.50 ɗina nan, 2.5 a nan ɗina shine abin da zan tura masa. Gashi nan zan tura mai, sai na danna next. Gashi nan sai na zo sai na danna nan. Sai na danna someone, sai na danna email ɗinsa. Sai na danna. Gashi nan sai na danna continue. Mace ce ma. Gashi nan 2.50, ba charges ba komai.
Ne zuwa you are sending I get 2.50. Gashi nan total fee, sai na ce confirm. Gashi nan sai na shigar da password ɗina, na yi confirming, dama ina da shi, sai na danna continue. So gashi nan yana tafiya, kuna gani kamar yadda kuke gani, gashi nan yana tafiya komai da komai. So to gashi nan kuɗi ya riga ya je mata. To kawai abin da zan yi, sai na danna screenshot kawai, na danna shi haka, ko kuma na danna got it misali. Gashi nan sai na buɗe nan gurin, buɗe nan, gashi nan wannan shine abin da zan yi screenshot, sai na tura mata. Gashi nan na danna na screenshot na tura mata misali. Sai na dawo nan gurin, sai na zo nan gurin kawai sai na taɓa transfer next. Gashi nan na dawo sai na danna transfer next. Na biya kenan. Sai na zo sai na yi haka, sai na danna mata a ainihin, sai na danna mata, sai na danna mata misali. Sai na zo na danna wannan plus ɗin, sai na danna wajen hoto, sai na koma misali, sai na dawo nan gallery, na dawo sai na danna wannan, sai na danna kawai. Gashi nan na tura. Yanzu insha Allahu sai na bata lokaci, yanzu za ta yi a releasing coins ina insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba. Kuna kowa yana gani yana kuma saurara insha Allah. Gashi nan kuna gani. Gashi nan ta riga ta saki coins ɗin ma ba tare da mun yi wani abu ba. Ta sake shi. Ga message ɗin nan da suka turo. So amma network ɗina bai bani high effort already. Sorry. Sorry. Gashi nan sun ce to be released. Za a saki coins ɗin kenan. Sai mu duba, bari in duba message ɗin ga me suka ce, saboda network yana bani a matsala. Za ta iya yiwuwa ma a ta yi releasing coins ɗin nawa. Gashi nan kun gani, has been completed. Gashi nan 2YY has been completed. To suka ce USD to your wallet. So sai in je in duba kawai. Da an riga an yi completing. Bari in kashe data in kunna, network ne yake bani a matsala yau. Shi yasa kuke gani bai nuna mani ainihin inda zan saka wannan ba. Ga hoton ma kamar bai je mata ba. Amma ta riga ta yi receiving. Gashi nan network ɗin ne is very very bad. Gashi nan. Gashi nan mu je. Disconnected. Connecting. Mu je. Disconnect. Yauwa, to kafin a network ɗin ya kawo dama, akwai abin da nake so na ɗan nuna mana dangane da signal ɗinmu na cikin a VIP group. Misali a WhatsApp, wani signal ɗinmu da muka ba da misali na VIP, wannan signal ɗin VIP, wannan signal ɗin namu, wannan akwai signal muka ba da kwanakin baya. Ina take ne?
Wannan signal ɗin a wannan already ta yi hitting. Mun yi cash out na wannan. Akwai wacce na ce a holding, na take nema, na take, ina jin wannan ma yayi, wannan ma yayi, na yake ne? Yauwa, wannan ICP USDT, wannan a riƙe shi gaskiya. A signal ɗin a riƙe shi, so nake a holding sosai. Long term holding ne, insha Allah one day zaka zo ka tarar da abin da zaka gani a tattare da shi insha Allah. Wannan ICP USDT ɗin a riƙe shi gaskiya sosai da sosai. Shine ɗan abin da nake so na ɗan mana ƙarin bayani a kai. Wannan kuma dama already sun riga sun daki hit, duk da ma dai an ɗan yi dump a kasuwa, an ɗan yi dumping. To wannan shine abin da nake so na ɗan ƙara tunatar da mu. So wannan network yana bada matsala. Already dai na san ta riga ta saka mana da coin ɗinmu yana can. Dama wannan ne zan wannan ɗinta. Already ina jin ta saki coin ɗin nan. Saboda gashi nan gani, thanks. Gashi nan ta riga ta yi bayani. Gashi nan completed. Tunda kuka ga an riga an sa completed, to ta riga ta saka muni. Network ne bai bani dama ba, saboda ina so na bada review a tattare da ita mai kyau kuma. To gashi nan, nan gurin shine yake nuna ta riga abin ya zama complete. Gashi nan na riga ta yi receiving payment, ta saka mun wannan. Da ba haka ba za ku ga an rubuta "to be released". To shine. To yanzu network ne ya sa ba zan ga abin da aka saka ba. To amma already USDT ɗina yana cikin wannan, kun gani. To yanzu abin da zan yi, sai in canja nan gurin. Misali, sai in mayar da shi NGN in zan siyar kenan. In zan siyar sai in mayar da shi, sai na zo na danna cancel, tashi daga buy. Misali, na mayar da shi Nigeria, na komar da shi a kuma kan sell. Misali, kun ga aini ina so na zama na dinga placing trade, amma kun ga nan gurin 41% ne 30 days completion rate ɗina. So nake koma a 93 ko 90 ko wasu abubuwa. Wannan shine. Gashi kamar yadda kuke gani, ina da feedback kala kala gaba ɗaya, negative ɗaya ne da shi da ni. You transfer me €1 to I told you to pass me the data and you never gave it to me to return one. You send too much. That lack of respect. Give me a bad review. Gashi nan. To wannan ya bani review mara kyau saboda na yi requesting ya dawo mini da kuɗi na a wannan, amma can ta matse masa, ba wani abu bane wannan. So kun ga ina da 94 94 like a cikin trade ɗin da na da wasu abubuwa. Wall ina da positive guda ɗaya, ok, negative guda ɗaya, ina da positive da yawa. Sannan ga shi nan da kuke gani nan, rate ina ne, suna matuƙar ganin wannan 30 days completion rate. Ga time ɗin nan 3.72 minute, 4.yy. Wannan shine pay time ɗina. Wannan is very important. Kuma yadda kuke gani, gashi email ɗina is verified, SMS verified, KYC verified, address verified. So that means kenan in na gama komai zan iya placing ad, zan iya kuma zama merchant. So yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, tunda ta riga ta yi releasing coin ɗin, bari mu duba mu gani in ta saki ba mu gani. Network ne na yau yake ba mu matsala. So amma dai insha Allahu, tunda dai na nuna mana yadda ake siya, ake transfer ɗin daga Wise zuwa wannan, to duk wanda yake da Wise ɗin, zan ajiye link da kuma ainihin ita wannan referral code ɗin nata da referral, okay, da referral ɗina da komai a ƙasa. To ga wanda yake so ya rijista, kawai dannawa za ka yi, sai kai registration ɗin kawai insha Allah. To wannan shine a taƙaice ga waɗanda suke da tambaya akan yanda ake yin arbitrage trading da ita wannan ainihin exchanger mai suna, okay, wannan platform mai suna Wise insha Allah. To kun gani sun ɗauki kuɗin a gashi nan.
Wannan shine review ɗin da wannan gayan ya bani. Gashi nan ya dawo min da €1 ɗina. Shine review ɗin da ya bayar saboda na yi overpayment, ya ƙi ya tura mini. So kuma daga ƙarshe sai muka buga da shi dai ya dawo min da wannan ɗina, in Allah ya yarda. To ba ta har yanzu dai a number wayar da za ku same ni ita ce 07063694038. Insha Allah ga masu sha'awar shiga VIP group namu na wannan training ko na wannan class ga arbitrage trading da kuma signal da muke badawa, so za ku iya tuntuɓar wannan number ku yi kuma shiga wannan group ɗin babu tsada. Kusan ma kyauta kyauta ne insha Allah. Sai mun haɗu a class na gaba insha Allah. So ga wanda yake da tambaya kuma sai yayi tambaya, ya posting ɗinta a cikin group, in Allah ya yarda zai samu amsarsa cikin gaggawa da yardar Allah. Sannan gobe muna da aji, za mu ƙara ainihin koyar da yanda za ka yi arbitrage ainihin wannan USDT ɗin da ka siya ka ci riba insha Allah kamar mai harkar POS bi iznillahi. Assalamu alaikum warahmatullah.